Wannan tattaunawa ta musamman da shugaban ƙasa na mulkin soja Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi ta ne tare da 'yan jarida na kafofin sadarwa na gwamnati, wanda ya yi ta a cikin harsuna uku a jere da suka hada da Faransanci, Hausa da kuma Zabarmanci. Inda bayan da ya nuna bakin cikinsa a zahiri dangane da mutuwar sojojin Nijar da ke rasuwa wajen kare ƙasa gami da fararen hula da 'yan ta'adda suka yi sanadiyar mutuwarsu. Ya sanarwa 'yan ƙasa cewa jawabin da ya na ran 25 ga watan Yuli da ya gabata ga 'yan ƙasa jawabi ne na jajibirin ranar samun mulkin kai, domin a yanzu ranar 26 ga watan Yuli ita ce ranar samun mulkin kai a ƙasar Nijar. Kuma wannan rana ta 3 ga watan Agusta rana ce ta dashen itatuwa. Inda ya ce farin cikin da yake da shi shine na jajircewa da 'yan Nijar ke ci gaba da nunawa.
'Yan Nijar wadda sun ka tashi sun ka zamanto tsinciya maɗarminci ɗaya, sun ka kare hakkin Nijar, hakkin 'yan ƙasar Nijar. Sun ka koma kamar wadda sojan Nijar su ma mayaƙa da shirye suke da duk wanda ya ce zai kawo muna hari, 'yan ƙasar Nijar ba ma sojan Nijar ba, su tara gaba. Wannan shine farin ciki nan wanda duk an ka ce jagora ne, to an azamai nauyi mai yawa, tunda shi zai tsaya gobe ya gayi wani irin jagoranci ya yi.
Babbar matsalar da ta addaba al'umma a wannan lokaci a ƙasar ta Nijar, baya ma da matsalar tsaro, ita ce ta tsadar rayuwa, inda nan ma shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya taɓo batutuwa wanda ya ce ɗage takunkumi da aka yi wa Nijar a baki ne kawai, amma har yanzu da sauran zomo a kaba.
An gayi ga baki yanzu wata 2 ko an ce an hidda shi, amma har yanzu cikin takunkumi hanyar guda da muke amfani abinci na shigowa, sai an tara soje don su kare motoci don yan ta'adda kar su kai musu hari. Kuma an samu irin waɗannan gurɓataccen 'yan kasuwa masu saurare su ɗauki irin waɗannan umurni don su cuta ma 'yan Nijar, kuma sun bi umurni wannan, sun yi wannan aikin.
A fannin tsaro, shugaban ƙasar na Nijar Janar Tchiani ya ce sun sayi kayan aiki da dama kuma suna cikin saye domin kare ƙasa, amma kuma ya ce akwai makarkashiya mai yawa da suke fuskanta.
Tun da bayan 'yan ta'addar waɗanga da mun ka kora, su ma sai sun ka zo sun ka saku da 'yan ta'addar. Makirci wannan kakka ce waɗanda mun ka kora kawai ne, har da 'yan ƙasa akwai waɗanda a cikin makirci. Shekaran jiya 22 ga watan ga da ya shuɗe, kira sun kai sun ka ce ma 'yan ta'adda dajin Abala da Ikarfan da Eza da dajin Talamses da dajin Tiliya su kai hari duk wanda aka yi kan ranar 26 ga watan Julai, ranar sallah.
Da ƙarshe dai shugaban ya taɓo batun yadda wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke gudun hijira a Najeriya ke ƙoƙarin gama baki da tsaffin mayaƙan kudancin Najeriya da suka ƙware wajen fasa bututun mai domin su zuwa ƙasar ta Nijar su yi wannan aiki, wanda shugaban ya ce suna da cikakken bayani kan hakan. Sannan kuma a hannu ɗaya ya ce sun mayar da hankali kan noman gandari domin yakar matsalar ƙarancin abinci a ƙasar ta Nijar.